Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku yadda ake yanka riga fitted gown mai tsago ta baya. Yanzu yau gashi yadda ake buɗe atamfa. Daga farko za ka buɗe ta kamar haka, nan side ɗin ma sai ya ƙara buɗe shi kamar haka. Sai mu ɗauko almakashin mu, za mu ciri falle ɗaya a cikin falle uku kenan ko? Kamar haka. Kun ga kenan mun cire falle ɗaya a cikin falle uku. Shi falle biyun namu za mu ajiye shi a gefe, ba yanzu za mu yi amfani da shi ba. Yanzu za mu yi amfani da wannan falle ɗayan da muka cira ne. Kamar haka. Kun ga atamfar ta ɗan karkace, za mu ɗan gyara ta ɗan kaɗan haka. In ya so sai mu raba wannan ɗin. Shi daman farko za mu ɗauki almakashinmu sai mu ƙara raba nan wajen kamar da kuka saba gani. Haka kenan, rabi rabin falle, sai mu raba shi haka, sai mu buɗe shi. For example, sai mu ninka haka, sai mu shimfiɗa shi a ƙasa haka. Kun gani, sai mu ninko shi ta nan side ɗin saboda shi zai fito mana ta baya. Shi kuma wannan za mu sa shi ne ta gun da bai rabe ba, shi kuma shi ne zai fito ta gaba kamar haka kenan. Kun ga yadda ake yi kamar haka. Daga nan za mu ɗauki tape ɗinmu mu gwada haka daga ƙasa zuwa nan zuwa 24 mu haka, za mu ja alli kamar haka. Daga nan sai mu zo saman mu nan wajen, sai mu gwada yanayin girman mutum. Yanzu dai yanzu zan yanka wannan dai 1915 zan yanka shi. Za mu ɗauki measurement ɗinmu kamar haka, za mu sa kamar 11. Kaga mun buɗe zai ba mu 22 kenan. Sai mu ja 11 ɗinmu haka, sai mu zo kan nan tsakiya gunda za mu yi wannan ɗin measurement ɗin hips mu, sai mu sa shi kuma kaman for example sai mu sa kaman 14 haka, wanda shine idan mun yanka zai ba mu shape ɗinmu yadda muke so. Sai mu cire kaman haka. In mutum ya jawo shi haka, zai ga abin ya ba shi kaman haka. For example kenan. Za mu yanka yanzu shi wannan skirt namu da za mu cire mai suna fitted straight skirt kenan, wanda ake kiransa da suna straight skirt. Kamar haka za mu cire shi kamar yadda kuke gani. Da fatan kuna biye da mu. Shi ƙasa ana ɗaukar sa straight ne, ba a so ya buɗe kamar yadda ake yanka pieces, domin za a masa tsago ta ba, shi yasa ake ɗaukar sa straight ba tare da an masa wani ɗan shape ba. Haka shine mun yanka straight skirt ɗinmu. Ga shi dai yadda kuka gani a yanda muke saba yanka straight skirt ɗinmu. Yanzu mun gama da straight skirt, za mu ɗauko kuma yadda za mu yanka saman riga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau za mu kawo muku yadda ake yanka riga fitted gown mai tsago ta baya. Yanzu yau gashi yadda ake buɗe atamfa. Daga farko za ka buɗe ta kamar haka, nan side ɗin ma sai ya ƙara buɗe shi kamar haka. Sai mu ɗauko almakashin mu, za mu ciri falle ɗaya a cikin falle uku kenan ko? Kamar haka. Kun ga kenan mun cire falle ɗaya a cikin falle uku. Shi falle biyun namu za mu ajiye shi a gefe, ba yanzu za mu yi amfani da shi ba. Yanzu za mu yi amfani da wannan falle ɗayan da muka cira ne. Kamar haka. Kun ga atamfar ta ɗan karkace, za mu ɗan gyara ta ɗan kaɗan haka. In ya so sai mu raba wannan ɗin. Shi daman farko za mu ɗauki almakashinmu sai mu ƙara raba nan wajen kamar da kuka saba gani.
Raba rabin falle.
Haka kenan, rabi rabin falle.
Sai mu raba shi haka, sai mu buɗe shi. For example, sai mu ninka haka, sai mu shimfiɗa shi a ƙasa haka. Kun gani, sai mu ninko shi ta nan side ɗin, saboda shi zai fito mana ta baya. Shi kuma wannan za mu sa shi ne ta gun da bai rabe ba, shi kuma shine zai fito ta gaba, kamar haka kenan. Kun ga yadda ake yi, kamar haka. Daga nan za mu ɗauki tape ɗinmu mu gwada haka, daga ƙasa zuwa nan zuwa 24 mu haka za mu ja alli kamar haka. Daga nan sai mu zo saman mu nan wajen, sai mu gwada yanayin girman mutum. Yanzu dai yanzu zan yanka wannan dai 1915 zan yanka shi. Za mu ɗauki measurement ɗinmu kamar haka, za mu sa kamar 11. Kaga in mun buɗe zai ba mu 22 kenan. Sai mu ja 11 ɗinmu haka, sai mu zo kan nan tsakiya gunda za mu yi wannan ɗin measurement ɗin hips ɗinmu, sai mu sa shi kuma kaman, for example, sai mu sa kaman 14 haka, wanda shine idan mun yanka zai ba mu shape ɗinmu yadda muke so. Sai mu cire kaman haka. In mutum ya jawo shi haka, zai ga abin ya ba shi kaman haka. For example kenan. Za mu yanka yanzu shi wannan skirt namu da za mu cire mai suna fitted straight skirt kenan, wanda ake kiransa da suna straight skirt. Kamar haka za mu cire shi kamar yadda kuke gani. Da fatan kuna biye da mu. Shi ƙasa ana ɗaukarsa straight ne, ba a so ya buɗe kamar yadda ake yanka pieces, domin za a masa tsago ta ba, shi yasa ake ɗaukarsa straight ba tare da an masa wani ɗan shape ba. Haka shine mun yanka straight skirt ɗinmu. Ga shi dai yadda kuka gani a yanda muke saba yanka straight skirt ɗinmu. Yanzu mun gama da straight skirt, za mu ɗauko kuma yadda za mu yanka saman riga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.